Malam, an koyar da mu cewa idan mai kiran sallah yana kiran sallah, mu dinga maimaita abin da yake faɗa banda wasu jumloli. To malam, shi ma mai iƙama maimaitawa za mu yi ko shiru za mu yi muna jin shi yana yi?
Eh, idan mai iƙama yana yi, shi ma kana da ko dai ka maimaita ko kuma ka shagaltu da yin addu'a lokacin.
Na'am.
Tunda maimaitawar dangane da shi a ɗaukan kiran, ita kiran sallah an ambaci a iƙama an ambace ta da sunan kiran sallah.
Na'am.
So da haka kamar yadda zaka maimaita wajen kiran sallah, haka sai ka maimaita wajen iƙama.
Na'am.
To kuma amma kasancewar lokacin da ake yin iƙama, wato tsakanin kiran sallah da iƙama, lokacin da ake karɓan addu'a kafin a tada sallah, idan mutum ya shagaltu da yin addu'a, to dama bigiran yin addu'a ne. Haka aka ruwaito Imam Ahmad rahmatullahi alai, yayin da ladan ya kama yin iƙama sai ya shagaltu yana, sai ya ɗaga hannunsa yana addu'a.
Na'am.
Tunda lokaci na karɓan addu'a. Don haka akwai zaɓi, ko dai mutum ya yi ya bi kiran sallah kamar yadda yake faɗa, banda qad qamatis sala. In ya ce qad qamatis sala, tunda wannan ba qad qamatis sala ba a ruwaito wani abu da ya zo akan wannan ba, sai kawai ya shiru.
Na'am.
Ko kuma a lokacin sai ya shagaltu da yin addu'a din. Wallahu ta'ala a'lam.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.